Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon New Africa TV a duk faɗin da kuke, muna yi muku barka da warhaka, kuma barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokacin cikin shirin naku na yau da kullum, Zauren Fiƙihu. A yau za mu tattauna, idan Allah ya yarda, a kan faɗi ko kuma fatawa ba tare da sani ba, kuma za mu jinginu ne akan faɗar Allah Maɗaukaki Sarki cikin ayarsa: A'udhu billahi minash shaitanir rajim, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika anhu mas'ula.
Kana anhu mas'ula.
Kullu ula'ika kana anhu mas'ula. So za mu ji cikakken tafsirin wannan ayan, sannan kuma mu ji ma'anonin da wannan ayan ke ɗauke da su. Wannan gaɓoɓi da Allah ya bamu na ji da na gani da na hankali, ta yaya ya kamata a aiwatar da su, domin za su iya jin alkhairi da sharri tare da ganin alkhairi da sharri? Ta ina ya kamata a aiwatar da waɗannan gabobin? Ni'ima ce, godiya ya kamata a yi a kansu, ko kuma a'a? Ina masu shiga irin abubuwan da bai shafe su ba, da kuma shaidar zur, da kuma izgili ko kuma ƙage ga waɗansu mutane? Dukkanin waɗannan bayanan za mu ji a bakin malaminmu, Malam Abubakar Muhammad Saminaka Yawuri. Malam, salamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga mu a yau cikin Zauren Fiƙihu da kuma sabon unwani da muka zaɓo wannan ayan: wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula.
Gaskiya ne. Na'am.
Na'am, bismillah.
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa jami'i sahabatihi wa tabi'in wa man ba'dahum bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A dukkanin yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya kaddarce mu da sake haɗuwa a cikin wannan babban gida na TV na Hausa Africa New TV ko?
Na'am.
Hausa Africa New TV, ba don komi ba sai don tattaunawa game da abin da ya shafi addinin Musulunci, wato nasiha da kuma wasu bayanoni da insha Allah muna fata gurin Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu ga faɗin abin da magabata suka tsayo a kai, ya kuma kare mu da tuntuɓen harshe ko ra'ayi ko fisga irin ta shaiɗan. Ubangiji ta'ala ya saukar da Alkur'ani mai girma ga wannan al'umma tamu ƙarƙashin da'awa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba don kuma sai don ya kore mana duk wani abin da zai zama matsala gare mu ga rayuwar duniya. Duk wani abin da zai haɗa kawunanmu da hankulanmu wuri ɗaya don mu ji ƙarfi wajen neman arziki, wanda insha Allah za mu samu dama da wannan mu kaɗai ta Allah shi kaɗai da ibada. Wanda kullum idan al'umma ta kasance ba ta da haɗin kai, to ibada ba za ta samu tsayuwa kamar yadda ake so ba. Shi yasa ake buƙatar zama lahiya. Akwai daga cikin tsare-tsare na zama lahiya hana aukuwar bala'i da rikici da tashin hankali tsakanin al'umma. Ubangiji ta'ala cikin abin da ya saukar ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na Alƙur'ani ya kasance akwai Suratul Isra. Suratul Isra, a cikinta ne Allah subhanahu wa ta'ala ya gargaɗo wasu abubuwa wayanda suke miyagu ne, akwai wani ya fi wani girma, kamar irin shirka da sauransu. Ciki yake ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda umarni ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai haɗa da mu, zai haɗo da kowa, sai dai in an khassasa Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da shi. Yake ce mishi: wala taqafu, kada ka bi, ma laysa laka bihi ilmun, abinda baka da ilimi da shi. Fasara ta farko kenan. Kada ka bi ma laysa laka bihi ilmun. Ashe wannan magana tana da faɗi. Ashe baya yiwa in bi ka cikin wata ibada banda ilimi game da ita. Idan ina son in bi ka, shi kuma akwai abin da aka aiko min in yi. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi wayanda ke da karatu idan ku ba ku yi karatu ba. Tambaya kula ta zama kuma karatu gare ku. To idan kun yi tambaya kun samu karatu, kun samu ingantaccen dalili kwakwara, to wannan sai ka bi. Wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun, kada ka bibi abin da baka da ilimi kuma game da shi.
Ta biyu kenan. Menene bibiya? Yanzu in ganka lafiya lau, sai in sa ma ido, in bi ka, in yi ta ƙoƙarin cewa sai na ga inda Malam Hassan zai je, sai na ga ina wai wannan rigar shekaran jiya ba wannan ya sa ba, ina ya same ta, yaya kaza kaza, waya abincin shi yake ma, wai menene menene da sauransu. Irin wayannan idan suna faruwa cikin al'umma, to nizamin al'umma yana samun matsala. Wato kamar a san mutum da irin wannan ɗabi'a, to bai da kyau cikin society, zai kawo matsala saboda waɗanda ke tare da shi ba za su amince mishi ba. Idan gulma da tsegumi na mutum yayi yawa, to zaka ga kowa na ƙoƙarin nisanta shi, ba dan komai ba saboda me? Yayi abubuwan da za su kawo a nisance shi, wanda shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala ba haka yake so gare mu ba. Abinda Ubangiji ta'ala ke so kullum, wato ta'aliful qulub, haɗo zuciyoyi. Idan ko ka san ina bibiyar daddakinka, to ya za a yi kamanta da ni? A ba kamantawa da ni, mantawa kuma irin ta mai ta jin zafi na ko da wani lokaci. Wani lokaci ma zai zan ko da ba wannan abin nake nufi ba, kai in ba Allah ya tsare ba za ka yi ƙoƙari ka ga cewa ina bin ka ne don wannan al'amari. To duk da haka kuma wannan aya tana da buƙatar misali. Akwai kuma abubuwan da dole sai an yi bincike su kuma a kansu. Dole sai an yi bincike a kansu. Ƙa'ida ne ga jagora lallai ya kasance mai yawan faɗaka, yana bibiya al'amuran da ke gudana kuma cikin al'umma. Wato ba za mu saki aya haka nan kawai a ce kada ka bi kaza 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 da sauransu ba. A bibiya ta sharri, bibiya ta kuskure. Kamar yanzu in bi ka cikin wani aiki na ibada wanda babu dalili akai, kawai ban bincike ka ba, kawai sai in bi ka in ce kawai ni dai na yarda duk inda Malam Hassan zai shiga mu je mu faɗa, wannan ba a buƙata haka. Wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun, kada ka bi abin da baka da ilimi game da shi sai ka yi bincike. Wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun, kada ka bibi abin da baka da ilimi game da shi. Wato ka rinka bibiyan mutum na neman binciken sirrin shi kuma. Wannan shine an maudu'in wannan wuri da muke akai, duk da yake wancan ma zai shiga.
Masha Allah.
Kuma in haka ne, hamma ikifa'i ba a yi. Menene ikifa'i? In sa kuma ni ban yi ba, amma sai in sa ka bibiyan min, shi ma ba a yi ai. Ina fatan mun fahimta sosai. Daga wannan kalmar ne Bahaushe ya samu kalma ya ce ma kafa kafa, wato mai bibiya abu kenan, tana tafiya tana ganin inda za ta je. Ai kafa larabci ne. Allah ya taimaka mana.
Bibiyan da aka magana, bibiya akwai kamar yadda suka kasa ko ake kashin bibiyan mutum nau'i biyu ne. Wani kamar yadda ya raba su, akwai wanda zai bibiye ka dan baya son ya ga wani alheri tare da kai. Na biyu kuma yana bibiya ne yana son ya ji ka kai wani matsayi, ka samu wani alheri, ka samu wani buɗi. Ko akwai nuni ishara ga wannan cikin wannan ayan idan za a fassara shi da faɗi?
Kwarai, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yana yawan faɗaka da sahabban shi, dukkan shi annabawa gaba ɗaya suna irin wannan. Su lura ina wane yake. Ai sun kasance su annabawa suna bincike, wanda Qur'ani ya ba mu labari Annabi Sulaiman hahuda huda ya bincika a ina ya tafi, saboda ka'ida ne ya kasance ya bincike wanda ke tare da shi. Wannan shine sha'anin shugaba. Idan ya zan ina binciken ka matsayina na shugaba gare ka don neman alkhairi ya kai gare ka, to wannan ana buƙatar irin haka, don ba zai kawo komai ba illa ƙauna tsakanina da kai. Kuma zaka ga cewa ina ƙaunaka ne saboda Allah. Amma duk lokacin da ya zan ina ƙoƙarin in bibiyi diddikin ka, na ga wani abu zai shigo sai in sare, kuma in zo in mata kisisiniya, to wannan na zama matsala kenan cikin al'umma. Zan kuma zama sanadin a nisance ni. Amma bibiya ta neman alkhairi, a wannan shari'a tana buƙata kware kware kwaren gaske. Shugaba ya bi ka ya binciki halinka, ya ga irin ƙoƙarin da kake yi wanda ka cancanta. Misali, yanzu Abdullahi bin Mas'ud ya ruwaito hadisi, ya ce lamma kana yawmu Hunainin, lokacin da ranar yaƙin Hunain ta zo, athara Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama unasan fil qisma. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zaɓi wasu mutane wajen rabo, wato da zai ba su kaso na nafal da ake yi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zaɓi wasu mutane saboda ya bibiye su, ya ga irin ƙoƙarin da suka yi ko wata maslaha da ke cikin sha'aninsu. Da ya tashi sai ya ba su kaso mai yawa saboda ƙoƙarin su. To wannan abin da ya yi wasu ba su ji daɗi ba. Faqala rajulun inna hadhihi qismatun ma udila fiha wa ma urida fiha wajhu Allah. Ai wannan rabo da aka yi rabo ne wanda ba na daidai ba, kuma ba Allah ake nufi da abin ba. Abdullahi dan Mas'ud ya ce faqultu la jarama la ukhbiranna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi, ko shakka babu, wallahi sai na faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ka'ida kuwa Abdullahi bin Mas'udin Bai yiwa ya ga an ci zarafin manzon Allah ya ƙyale. Amma lokacin da ya zo ya faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wannan labari, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam fuskar shi sai ta canza. Hatta sara kasif, hatta zan kama jan rini. Abdullahi bin Mas'udin bayan ya kawo wannan magana, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam magana ta da ke shi. To shi kanshi Abdullahi dan Mas'udin daga baya ya ce la jarama la Arfa anna ilaihi hadithan, ba zan sake ɗaukaka hadithi zuwa gare shi ba. Au kama kala, ina ganin kamar na gayyara lafazin, sai dai ma'ana tana nan insha Allah. Wato ban sake kawo mishi wani labarin ba. Ashe kaga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba wa'yancan abu ne na alkhairi saboda bibiyar da yawa ƙoƙarin su, ya fahimci akwai wata maslaha tare da su wanda ya kamata ya musu ihsani. Amma da bibiya ce irin ta cin zarafi, to ba shi aka aiko annabawa ba. Annabi an aiko shi ne don ya koyar da alkhairi ga al'umma. Su kuma maluman da suka gade shi, abin da ya kamata su yi kenan. In sun ga abin da an na tsoro, to wannan sai su jaye shine idan wa'azin bai yi ba. Amma sai an yi tayi, an yi tayi, an yi tayi gwargwado, idan abin ya zamba mai gushewa ba, to shi kuma jayewa ake yi. Kuma wannan wurin shi wannan ya zama fasiki kenan, tunda ya zama mai tadda bala'i cikin jama'a. Irin shine mai Akhdari ke ba mu labari, wala yahillu suhbatu fasikin. Baya halatta zama da fasiki. Fasiki shine duk wanda ke hita ga da'a ga Allah subhanahu wataala, au ko fitina tsakanin al'umma, ka bi daddakin mutum don hasada, kana ganin ya ci gaba, ya za ka yi ka karya shi, ya za ka yi ka daƙile shi, ka zama sama gare shi. Wannan baya da amfani.
Na'am. Malam, sai kaso na biyu cikin ayan, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Wannan gabobi ni'ima ne ga ɗan adam.
Ba shakka.
Ta yaya zai kiyaye su ta yanda Allah ya kafa musu dokoki a cikin Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Fataha Allahu alaikum.
Amin.
Babu shakka, daga cikin manya-manyan ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wa ɗan adam akwai ido ciki. Daga cikin ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wa ɗan adam akwai mai kunne. Daga cikin ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wa ɗan adam akwai baki, shine babban ni'ima. Shi za ka yi karatu na Alkur'ani, na hadithi, wani iri ka yi magana ta neman aure, ta ƙulla aure, ta ciniki, saye, saidawa da sauransu. To wayannan ni'imomi Ubangiji ta'ala ya ambace su wuri da dama, musamman ma inda yake cewa fa wata iyaha udhunun wa'iya. Bayan ya kawo wani labari sai ya ce mi wata iyaha udhunun wa'iya.
Udhunun
Wato kunne wadda take mai kiyayewa sai ta kiyaye da abin. Ashe kenan kunne da Allah subhanahu wata'ala ya samu dan adam, to yayi mishi ne don mi? Don sauraren alkhairi kuma ya riƙe. Duk da yake an yi mishi ne don saurare, to ya kamata ya zan kuma kada ya ji yamma kanshi komi sai mi? Sai alkhairi. Ko ba haka ba?
Na'am.
Ubangiji ta'ala ya bayyana muna amfanin haka, ya ce walaqad khalaqna wa laqad zara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins. Da dama mun halici dan jahannama mutane da aljanu. Lahum qulubun, suna da zuciyoyi, amma la yafqahuna biha, ba su fahimta da su. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, suna da idanu gara-gara amma ba su ganin gaskiya da idanu. Walahum adhanun, kuma suna da kunnuwa wanda ya kamata su saurari alkhairi, amma la yasma'una biha, ba su sauraron alkhairi da wayannan kunnuwan. Ula'ika kal an'am, wayannan ai kamar dabbobi ne. Bal auhum adallu ko bal hum adall, ko kuma a'a, sun ma fi dabbobin bata, domin dabbobi idan mai kiransu ya kira su mai su, ai suna karɓa.
Suna karɓa, na'am.
Idan ya jawo su ya nuna musu hanya, suna bi, za su bi hanya daidai su je gona in gona ake son zuwa, in gida ake so su je gida. To ni yanzu matsayina na ɗan adam, wace hanya zan yi ƙoƙari in yi amfani da idanuna ko kunnuwana wajen alkhairi, ya zan in yi ƙoƙari in kare wannan sosai da sosai? Lokacin da na ji wani abu ya faru ga kunne na kuma ban gani da idanu ba, to yana da kyau in bi daddaki in samu. In na samu wannan kuma sai in ba wancan. In na samu hakikanin abin da annan shi ne. Wato akwai wani abin da ya faru zamanin Khalifa Umar bin Al-Khattab, al-Imam Thani ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kasan Sayyidina Abubakar shi ya fara. Akwai wani dattijo ana ce mishi Uyaina.
Uyaina.
Uyaina. Uyaina can lokacin magabata na wayanda suka gabace su, in an ce magabatan su ai su annabi ne. Wato yana samun alkhairori da dama. To amma lokacin da gwamnatin Umar ta zo, sai Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci ba da shi ake gwamnati ba wannan lokacin. To amma yana da ɗan ɗan uwan shi ana ce mai Al-Hurr bin Qais.
Hur bin Qais. Wato Hur bin Qais yana ɗaya daga cikin wato masu ba khalifa shawarwari. Dama shi Khalifa Umar radiyallahu anhu ya ɗauki mataki duk wanda zai zama wato masu ba da shawara, 'yan siyasar da ke kawo siyasa ta ba da shawara, to ka'ida ne ko yaro ko tsoho ya zan dai malami masanin Qur'ani da hadisi da abin da suka kunsa. To wannan dattijan sai ya ga ai tun daga ɗan yayan shi yana samun zuwa wajen Umar, bari ya je wajen shi. Kenan yana jin labarai ana ta saki Umar kaza, Umar kaza, Umar kaza. Ka san komai ƙoƙarin ka mutane sai an gane.
Haka ne.
To shine sai ya ce bari ya zo don ya samu dama zuwa ya gaya ma Umar magana mai muni. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya kaddarce ya taso ya zo wajen ɗan nashi. Ya ce, ya ɗana, laka wajhun inda hadha al-amir, na ga kana da fuska sosai wajen wannan shugaba. Lawista zanta li, da ka nemi mini izini ilaihi zuwa wurin shi. Shikenan sai ko Hur ya murna. Sai ya ɗauke shi kawai sai ya je da shi. Da ya ɗauke shi ya je da shi, ya ce ai ga wani babana yana son ya zo ya gaisa da kai kaza kaza. Khalifa ya ji daɗi. Shigo da shi sosai. Yana shigowa abin da riwaya ta nuna sai ya ce hiya matsalar ta kawo ni ya bin al-Khattab, ya kai dan Khattab, fa wallahi la tutina al-jazal, billahi allazi baka ba mu gwaggwaban haƙin da ya kamata ka ba mu, wala tahkumu fina bil adli, kuma baka yi mana hukunci da adalci. Riwayar ta ce faghadiba Umar, sai Umar ya fusata. Ya zaburo zai sare shi. Me ya kamata? Hurru ya gani da idanun shi, ya ji abin da wannan bawan Allah ya faɗi ga Umar, ya san bai kyauta ba, sannan kuma yana jin tsoron kuma ya ƙyale kuma a datse shi. Me ya kamata yi? Sai ya sa bakin nan nashi shar'ance wanda ya koya hadisai wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam game da abin da ya ji da kunnen shi ya gani, yayi me yayi ƙoƙarin magance wannan matsala. Faqala sai ya ce ya Umar, ya kai Umar, inna Allah ta'ala ya qulu lin nabiyhi, Allah na ce ma annabinsa, khudh al-afwa wa'mur bil urfi, ka riƙi rangwame ko da wani lokaci, ka yi umarni da abin da aka sani ga shari'a.
Masha Allah.
Mai riwaya ya ce fa wallahi ma jawazaha Umar, wallahi Umar tun da ya ji kunnuwan shi sun ɗauko mai ga abin da aka ce Allah ya ce ma annabi, to bai tsallake wannan wurin ba.
Duk da ya cika da fushi.
Duk da ya cika da fushi sosai Wa kana Umaru waqafan li kitabillahi.
Ya so ya sare shi.
Umar ya kasance mutum ne mai yawan tsayuwa ga littafin Allah, bi ma'ana idan an ce Allah ya ce kaza ya ji. To shine ashe kenan ka'idar da za mu bi wajen aiki da wannan, in mun ji abin da annabi da kunnuwan mu sai mu bi shar'ance, in mun ji abin da kuma ba nabi ba sai mu bar shi shar'ance. Haka kuma mu ga abin gani wanda ya dace mu kalla, wanda ba na daidai ba shi kuma mu yi ƙoƙari sai mu bar shi. Bayan Ubangiji ta'ala ya aiko Annabi Musa, abin da ya faru ya faru na kashe wani mutum. Ya ce wa iz qataltum nafsan fadara'atun fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumuna faqul nadribuhu bi ba'dihha, sai muka ce ku buge shi, shi wannan marigayin, da sashen jikin wannan saniya. Suka buge shi sai ya rayu. Ya ce ai ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Faqul nadribuhu bi ba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum ta'qilun. To me zai faru? Sai Allah ya ce thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika, ai salubat an qabulil haqq. Wato zuciyoyinku suka sandare ba sa karɓar gaskiya. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika, bayan wancan abin, fahiya kal hijara, sai duwatsu, zuciyoyin suka kasance kamar duwatsu, au ashaddu qaswa, ko kuma kai zuciyoyin naku sun fi tsananin ƙeƙashewa bisa ga duwatsu. Ubangiji ta'ala ci gaba yana bayani, ya ce wa inna min alhijara, don daga cikin duwatsu, lama ya tafajjaru minhu alhar, akwai ɓangaren da zai balle, wato ya tsage, marmaro ya fito. Akwai ruwaiwai koguna da dama da ƙarƙashin duwatsu ne ruwa ke hitowa har mu samu ruwa sai mu sha wasu wurare. Wa inna minha lama ya shakkaku, daga cikin duwatsun kuma ana samun wani ɓangare da zai tattarɗe, fa yakhruju minhu al-ma'u, ruwa ya fito daga gare shi kuma a yi amfani, tsirrai su fito, dabbobi su yi amfani da mutane. Wa inna minha lama yahbidu min khashyati llahi, daga cikin duwatsun kuma akwai duwatsun da za su bantale su faɗo da sama su yo ƙasa, duk dai jin tsoron Allah. Nan Malam Abubakar Gumi cikin tafsirin shi ya ce wa qulubukum la talinu kazalika, amma zuciyoyinku ba su yin laushi kamar haka. Kenan menene magani babba wanda zai sa kunnuwa da baki da idanu su zan akai? Shine gyaruwar zuciya da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tsaya yana ta gyara na dasa wa mutane aqida ta addini, su san Allah, su san annabin Allah, su san abin da ya kamata su aikata ma al'umma. Duk abin da zai kawo rikici sai a yi ƙoƙarin nisanta shi. Babban abin da ke kawo rikici tsegumi.
Har rikici na yaƙe-yaƙen duniya da wani iri, duk harshe ne da kunnuwa da wani iri. Kamar yadda shi kanshi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wani yana mishi magana cewa menene, ya ce kuffa alaika haza. Ya nuna harshen shi, ya ce ka riƙe wannan, zan sai gare ka. Ya ce ya Rasulallahi, wa inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bihi, yanzu mu ana kama mu da laifin abin da muke magana da shi. Kala sakilar ka, ya ce ka mutu. Wa hal yakubbu nasa fi nari ala wujuhihim aw qala ala manakhirihim? Yace ka mutu. Halam akwai abin da ke kife mutane cikin wuta akan fuskokinsu ko akan hantunansu, illa hasaidu, in bancin girbe-girben alsinatihim, halusansu. Wato girbe-girben halusa shine zai aukar da mutane cikin wuta. Shi kuma girbe-girben halusa abin da ke kawo shi lalacewa zuciya. Shi kuma in zuciya ta lalace, to matsala tana da faɗi. Kamar yadda Ali Na Mangi yake cewa, na ji alkali shina ce zuciya in ta makance fa ganin ido bai fa'ida ba. Wato idan zuciya ta lalace, ganin ido bai da amfani. Kenan zuciya ya kamata mu yi ta ƙoƙari mu gyara ta sosai. In ɗebe jan haushinka saboda na kana aiki wannan gida, in ce ka Malam Hassan, ka ga yanzu ga inda yake aiki kaza kaza kaza, in yi ta yin maganganu na cin fuska na dai abin da dai bai dai dace ba.
Na'am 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 na'am
Wanda wannan na ƙasa ne zai kama. Na ƙasa ne zai kama. Idan ban iya yi ma addu'a ta alkhairi, to ya kamata in baka ka zauna lafiya. Tunda aikin da kake yi alkhairi ne. Duniya ake watsa masu na gani. Sannan ka riƙa kanka kuma kana amfani ga wasu. To ya kamata duk abin da zai hito ta gehe na zuwa gare ka ya zan fatar ka samu matsala ne, ba fatar ka samu matsala ba.
Na'am. Masha Allah. Malam, sai bisa gabo babba cikin wannan al'amarin, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, cikin addini yanzu yau musamman mu samari, mun zauna mun ji kaset ɗin wani, mun halarci wa'azi biyu uku haka. Da yawa daga cikinmu ko littafi irin daga balle nan zuwa ƙarshe haka kaɗan ne wanda ko an yi a samu. Ana kawo wata matsala ta addini nan da nan mu ce mun ba da amsa a kai, kuma idan muka bayar ma ba a gamsu da shi, muke ƙoƙarin mu yi isbati a kai, mu tabbatar da cewa hakan ne. Ko da an samu an yi kuskure, muke son mu tabbatar da cewa dama kaza muke nufi. Faɗa cikin addini alhali ba Babu karatu.
babu karatu. Wannan ƙwarai kuwa, wannan yana ƙarƙashin wannan ayar duka. Kuma akwai haɗari sosai. Shine ma yafi yawa yanzu. Kanikawa na motoci ƙwararru suna da yawa, amma na addini sun takaita. Wato kowane matashi yanzu, in ba Allah ya tsare ba, akwai na ƙwarai da dama da in mun ce ba na ƙwarai kuma mun yi wauta. Wannan bai dace ba. Za ka ga mutum, musamman mu da ka samun dama mu hito waje, wani da ya hito waje shikenan, da ya koma gida wani sabon annabi ne ya zo, in ba Allah ya tsare ba. Zai tsaya duk abin da ya ga dama shine zai yanka, ya tadda fitina nan, ya yi mai su sun je waje sun yi karatu, sannan nan wajen ba karatu yake yi ba. To ina kenan ga wanda shi kuma kaset kawai ya ji? Sannan matsalar nan kila wadda ke cikin kaset ɗin matsala ce mai nauyi da bai kamata a ce kai irin ka ƙaramin matashi ka kaɗa kanka cikin rigima ba. Yanzu misali, bari in baka wani abu da ya faru. Kwanaki na je Kano, akwai wasu yan uwa sun gayyace ni in je wani masallaci in dan gabatar da wata muhadara. To da ni je nan wurin, sai wasu sun kai min tambaya game da abin da ya shafi azumi na kwana 10 da ake yi na Almuharram. To ala kulli halin Eh.
Na Zulhijja.
To kwana 10. To me zai faru? Sai na menene fa'idar yi min wannan tambaya kuma Kano? Saboda Kano akwai dubu sama na malamai.
Malamai, na'am.
Matsalar rikici gare ta, wato tana da saɓani. Sai na ga menene fa'idan ne in kuma wai me ake son a cimma ga wannan? Shin ni ma in samu abokan kokuwa ko yaya? Ina ganin bai dace sai an yi ma wannan tambayar ba. Ga dai daktoci na waɗanda sun yi karatun hadisi, duniya ta shaide su. Ga sunan fuqaha'u, ga manyan malamai na zauruka waɗanda kullum sai sun karanta fiye da littafi 40 su karanta ma ɗalibai. Amma duk rikicin nan ya kasa, sai ni da a ƙauye na shigo ziyara, sai dai a sa kuma wanda in na ba da fatawa mai nauyi, gobe gudu zan yi in tahiyata. Na dasa ban ko ban dasa ba?
Haka ne.
Kaga ba kyau irin haka. To wannan abin da nake cewa, wannan kuskure ne gaskiya ga ɗalibai matasa na ilimi, waɗanda ba na ilimi ba, su rinka kaɗa kansu cikin rikici Wato na abin da ya shafi karatu wanda ba tare da sun yi karatu ba. Tun cikin Akhdari mun sani, mai Akhdari yana cewa wala yahillu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi. Baya halatta ga wani mutum ya aikata wani aiki har sai ya san hukuncin Allah a ciki. A Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ya rubuta a cikin littafin shi Al-Usulu Thalatha, wato magana ta farko da ya fara na cewa kullum abin da ya wajaba ga kowane dan adam al-ilmu, sani shine farko, sanin Allah, kamar da al-Imam al-Bukhari ya ce babun al-ilmu qabla al-qawli wal amal. Wannan babi da na dasa shine dan bayanin cewa ilimi ake fara yi kafin ma a yi magana ko a yi aiki. To mun matasan mu yanzu mutane ba karatu ake yi ba, sai dai a dan tabo haka kurin, kuma kowa na son sai ya ba da fatawa. Wannan shine in mutum ya sai sabuwar mota shi sai ka ji ya ce a ba mai taba mishi mota.
Haka ne.
Kai ya za ka ba wannan mota ta ya taba mini, ya bata mini mota kaza kaza. Amma da za ka ce ya hukuncin kaza, sai ya ce a ai wannan kawai ci gaba, ba wani abu ba ne, na ji ƙasar kurin an ce kaza kaza, mai yiwa ƙasar din ya tsinke. Magana ta akwai infisali tsakanin magana ganin da kaji.
Tunda ana gyara, ana editing na.
Sai ka ce a ni ba malami ba ne, ko ba haka ba?
Haka ne.
Wannan ba ya da kyau. Allah ya
To Allah ya sa mu gane malam. Kan mu shiga tambaya na gaba, za mu je hutun rabin lokaci mu dawo mu ci gaba. To masu kallon mu, ku kasance da mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci kan mu sake dawowa mu ci gaba da shirin.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kada mu manta masu kallon mu, muna cikin shirin zauren fiƙuhu tare da Malam Abubakar Muhammad Saminaka Yawuri, inda muke tattauna akan faɗa ko fatawa ba tare da sani ba ko ba tare da ilimi ba. Malam, ka ba mu kisan yadda samari ke fatawa cikin addini ba tare da cikakken ilimi ba ko kuma isasshen ilimi. To, a ayan nan malam, idan muka duba sai ka ji abubuwa da yawa na alaƙa da wannan ayan.
Abubuwan da suke faruwa cikin al'umma na yanzu. Ɗaiɗaya sai mu zo ɗaya bayan ɗaya. Mummunan zato ga waɗansu. Ina ganin mutum, ina da ra'ayi a kansa, sai in ɗauki ko da wani abu na alheri ya yi, nake ganin kamar dan wata maslaha ya yi.
Sai ka munana zato.
In munana zato a kansa, in ce abin nan da aikata ba dan kaza ba ne, ga wata maslaha da ke ganin zai cimma bayan wannan aikin ko kuma faɗan da ya yi.
Eh, shine.
Na'am.
Shine magana.
Mummunan irin ba tare da sani ba, don ban san abin da ke cikin zuciyarsa ba. In yi mummunan zato ga wane, ga abin da aikata, ga abin da ya faɗa nan. A mahangan shari'a, menene hukuncin wannan? Kuma ayan na da dangantaka da wannan?
Kwarai.
Na'am.
Ballantana ma akwai wasu ayoyi da suka yi ƙari akan haka.
Na'am.
Ya ayyuhal ladina amanu jitanibu kathiran min adh-dhann.
Na'am.
Ya ku masu imani, ku nisanci mafi yawa na zato, mafi yawan zato.
Mafi yawa.
Wato bai ce ku nisanci zato duka ba. Akwai zato na alkhairi, ko ba haka ba?
Na'am.
Amma zato wanda aya ke son mu nisanta, zato na sharri.
Na'am.
In ko haka ne, wannan ayar da ke cewa wala taqafu ma laysa laka bihi ilm, wato kada ka tsayu ko ka bibi ko ka bi abin da baka da ilimi akan shi, ayar ta ƙunshi abin.
Na'am.
Ka'ida ne kullum mutum abin da Allah zai shi da farko, gyaran imanin shi.
Na'am.
Mai Akhdar yake cewa awwalu ma yajibu ala al-mukallaf tashihu imani.
Na'am.
Farkon abin da ke wajaba ga kowane baligi, gyaran imanin shi. Thumma ma'rifatu ma, sannan sanin abin da yuslihu fardu ainihi bihi.
Na'am.
Sanin abin da zai gyara farillansa da suka ayyano akan shi da shi.
Na'am.
Ka ahkami salati was salati wa tahara, ka ahkami salati wa taharati wa siyam, kamar sanin hukunce hukuncen sallah da tsarki da kuma azumi.
Na'am.
Ya buga wannan ne yana nufin kamar, amma dai akwai saura. Misali yanzu, rashin karatu ya hana ni in je in ba da fatawa ba da ilimi ba.
Na'am.
Rashin sanin halin da kake ciki ya hana ni kenan in ba da labari game da kai, don shi ma karatu ne.
Na'am.
Ƙa'ida ne idan zan ba da labari game da kai, ya kasance lallai labarin da zan basuwa alkhairi ke ciki.
Na'am.
Bi ma'ana wata maslaha ko gare ka ko ga al'umma.
Na'am. Na'am.
In ko ta zan maslaha kace ita ɗai ta zan cutarwa ga al'umma, to maslaha al'umma ta fi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Dole nan in yi ƙoƙari, nan kuma in yi abin da ya kamata.
Na'am.
Amma ba zato ba. Shi don duk abin da zan yi, in dai akan zato zan gina, zato wanda yake na zargi, ba zato irin wanda fuqaha'u na usulu suke ce ma ar-rajih ba. Zannu rajih, shi wannan dalili ne daga cikin dalilai na shari'a.
Na'am.
In dai har zato ne na wato rinjayewa na dalili, alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, wa'anda suka tabbatar da lallai su masu haɗuwa ne da Ubangiji.
Na'am.
Nan zannu nan bi ma'ana ba wai zato irin wancan zato ba.
Na'am.
Ina fatan muna tare sosai.
Na'am.
Al-Imamu Abu Huraira radiyallahu anhu ya rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yake cewa Annabi ya ce kafa bil mar'i ithman, ya ishi mutum zunubi na shiga wuta, an yuhadditha bi kulli ma sami'a, ya ba da labarin duk wani abin da ya ji.
Na'am. Na'am. Na'am.
Doka ne haka kawai. Misali yanzu in ganka da sabon roba roba, ko ja ko fari ko wani iri, sai in ce, "Ah, Malam Hassan, ina samu wannan
Na'am.
wannan mashin ne? Malam Hassan, ina ganin ya furfura.
Na'am.
Malam Hassan akwai dai abin da yake yi."
Na'am.
Kuma kai ba banza ba, shekaran jiya na gan shi ma da wance. Kawai labarai kawai da nan wanda zai ji, ni kirdado ne nake yi na ƙarya na in ɓata ka.
Na'am.
Wani na nan zai ji na yaya wannan abin ya hito ga baki na, sai ya dubi girma na ya ce ai Malam Sami naka ma ga abin da ya ce, sai ya tashi sai ya ɗauki abin. Kaga ta hanyar wannan zato nawa na dasa sharri ma kaina, na dasa ma wasu.
Na'am.
Saboda shi yanzu in ya je malami ne, duk abin da zai yi, tunda wasu na karɓar magana ta, za a ce ai Sami naka, ga Sami naka ma ya ji magana ta.
Na'am.
Wanda ni kuma a ce ta gefe na ta hito, kaga aibi ne zuwa gare ni.
Na'am.
Me yasa yake zama aibi? Da ni da zai shafa da akwai sauƙi. To amma karantawa nika yi ta addini.
Na'am.
Idan aibin ya shafe ni, yaya kake ganin ƙarfin karantawa ta ga addini kuma zai kasance? Da ƙarfi ko da komawa baya?
Na'am.
Idan karantawa ta koma baya, na cutar da addini ko ban cutar ba?
Don haka ta hanyar zato muna iya ɓata addini, muna iya ɓata ƙasa, muna iya ɓata al'umma, muna iya ɓata kan. Wannan baya da kyawu ga shari'a. Dole ne ɗan adam ya kasance ya kyautata ma ɗan uwan shi zato, ya yi mishi mu'amala mai kyau, kada ya kuskura. Akwai hadisi ma daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake cewa la yadkhulul jannata man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Duk mutumin da maƙwabcin shi bai amince ma sharrorin shi ba, ya shiga aljanna. Akwai wanda fa in ya sau nama ko kifi ko wani cefane zai shiga da shi gida, in ya ga makwabcin shi bai shiga, sai dai ya sake zagayowa ya wuce. Ya Alhaji la ya ce a'a ba komi, na yi mantuwa ne, sai ya wuce. Kada ya ɗauko leda ya shiga a ce ai ya shiga da kan mutum ko ya shiga da kaza ko kaza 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 da sauransu. Wannan yana da yawa sosai da mutum ya ga kana ɗan canzawa menene menene, sai ya ga ya za a yi ya bi hanyoyin da sai ya bi ya lalata al'amarin, ko ta hanyar zato ko ta hanyar aiki. Irin wannan duk baya da amfani. Allah ya kare mu.
To malam, sai kuma wani mai alaƙa da wannan, muna zaune tare cikin fada ko cikin majalisi haka, mutum ya neme ni, wane da Allah in ganka minti 2, ko kuma ya taɓa ka ku fita waje. Kuna zaune nan su shiga ciki, mutum biyu za su tattauna akan wani, wani ya samu kan bibiyansu ya je sai ya zauna kusa da su, sai kuma ko kuma ya ji abin da suke faɗa. Wala takfu ya yi nuni ga wannan?
Kwarai, bibiya ba?
Na'am.
Eh, wannan ai bibiya kenan ta ɗazu.
Na'am.
Eh, kamar yanzu haka muna zaune mu huɗu.
Na'am.
Ko?
Na'am.
Sai wasu mutum biyu su tashi za su gana da juna.
Na'am.
Ba su uku ba. Dan su uku ne, shari'a ta ba da shawarwari ka a yi.
Ba. Na'am.
Shawarwarin kuma na hani ne.
Na'am.
Don me? Saboda dai gudun kada ɓanna ta shiga.
Na'am.
Me yasa? Saboda wannan an bashi shi ɗaya kaga bai jin daɗi.
Na'am.
Ko da ko maganar alkhairi ne za a bashi. Ko da za ku je ne ku tattauna akan ku yi mai wani alkhairi shi na zaune. Abin da zai kaddartawa ga zuciyar shi kafin alkhairin ya kawo, Allah ɗaya san iyakar shi.
Na'am.
To amma nan ku huɗu ko ku biyar ko ku shida ko muna mu 10 haka, sai dai wasu mutum biyu sun ka tashi za su je su tattauna.
Na'am.
Sai in ba wani waya in ce je bi shi.
Na'am.
Ka laɓe. Ka sauraro. Wannan baya da kyau ga shari'a. Man tasamma'a haditha kaumin, duk mutumin da ya saurari hadisan mutane ba tare da su yarda su ba. Wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ƙarƙashin karantawa irin tashi ta kawo zama lahiya ga duniya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan.
Na'am.
Ya hana wannan in je in yi tajassusi. Qur'ani ya bayyana wala tajassasu wala kaza kaza, hadisi ma ya zo wala kaza wala kaza wala kaza. Duk wa'annan duk dai don ba da shawarwari gare mu.
Na'am.
Wato bibiyan mutum ta hanyar binciken sirrin shi, wannan baya da kyau ga shari'a.
Na'am.
Ko ka ba da waya ce je a ɗauko.
Na'am. Fotonsa ko sauti.
Je ɗauko min sautin shi, je ɗauko min kaza kazan shi.
Na'am.
Wannan jama'a baya cikin aiki wanda shari'a ta yarda da shi, sai dai idan jagora ne, shugaba ƙarƙashin tsaro, to yana da dama shi ya sa a yi mishi bincike game da halin abin da gari yake ciki. Shi ma zai yi ne don kare al'umma, don kare addini, don kare dukiyoyin al'umma da mutuncinsu da wani iri. Amma shi ma in zai yi ne don ya ɓata siyasar wasu ko don ya yi wani aiki, shi ma gare shi haramun ne.
Na'am.
Shi ma kan shi gare shi haramun ne.
Na'am.
Amma ya yi ƙoƙari ya bincika, kamar yanzu mai gida, dole ne mai gida ya bincike ya san halin da gidan shi yake ciki.
Na'am.
Ina fata muna tare sosai.
Na'am.
Ƙa'ida ne, in bai yi ba kuma yana da laifi.
Na'am.
Wa ruhu kullifa an yuzawwada lin-nawa birran fa ha huwa bana ghaira muzawwadi.
Na'am.
Rai kowane iri an yi mai taklifi na cewa ya yi ƙoƙari ya samu jikin shi ya yi mishi guzuri na doguwar tahiyar da yake daga a kai, wato zuwa lahira. Ka san hanya ce mai nisa.
Na'am.
Yan kuɗi yan kaɗan mutum sai ya laƙe sama hanya.
Na'am.
Dole sai ya samu guzuri mai yawa.
Na'am.
Fa huwa bana ghaira muzawwadi. To yanzu ga rai ya dawo baya da wani guzuri.
Na'am.
Kullum abin da yake yi na ɓanna ne kawai. Kullum abin da yake takare takare dai kullum.
Na'am.
Jama'a, abin da muke son a gane, kullum neman biyar daddaki na mutum to yana sa in ya zarge ka bai sake yarda da kai.
Na'am.
Kuma ka kawo ma al'umma ci baya, ba haka ake so ba.
Na'am.
Sannan ka sani in ka wuce ɗanka da ya yi wani abu na kuskure, ba na kuskure ma, to abin da za a ce ayya ai haka nan uba ne yake, ai kaza kaza kaza, ai binciken mi, ai binciken mi. Yanzu an kai inda kafin ka je ga wuri ma sai mutum ya buga waya.
Subhanallah.
Ya ɗauki labarin kama ya buga waya ya ce gashi gashi gashi.
Na'am.
An kai wannan yanzu haka rayuwa take.
Yarda kuma in ta ruguje da wuya ta dawo.
Ya za sai ta dawo? Sai dai a yi ta haƙuri, a yi ta zaman manja.
Na'am.
Amma kaga ba yiwuwa.
Na'am.
Allah ya sauƙaƙa.
Amin amin. Malam, wala takfu Ya yi ishara ne akan shiga abin da bai shafe ka ba?
Kamar kana nufin ya haɗo da wannan?
Ya haɗo da wannan matsalan kai tambayan da kake na nuni ka zo mutum kana tambayan abubuwa wanda suke nashi ne khasa, wanda ba su shafe ka ba daga nesa ko kusa.
To idan na fahimce ka, wato akwai wani malami yana wani gari da ake ce ma Kamba cikin Ƙaraye.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na zauna Kamba.
Na'am.
Idan na ce Ƙaraye ba ta Kano ba, ta Kebbi.
Na'am. Okay.
Ita kuma Ƙaraye tana cikin Maiyama Local Government ne.
Na'am.
Ita kuma Maiyama Local Government an ɗebe ta ne cikin Jega, wanda ita kuma Jega cikin Kebbi take, kowa ya sani, kamar wadda Kebbin Najeriya ce, Najeriya kuma Afirka.
Na'am.
To akwai wani malami ana ce mishi Malam Mamman Muje, ya rasu shekara 2, Allah ya rahmishe shi.
Allah ya ji kanshi.
Wani lokaci yake ce mini, Malam Garba, da Garba wasu ke ce min.
Na'am. Na'am.
To sai nake cewa akramakallahu.
Na'am.
Ya ce na ga ko an matasa kuna yawo na karantarwa cikin al'umma.
Na'am.
Ya ce yadda nake yi idan na je gari wajen wa'azi, za ka ga mutane suna ta kawo min tambayoyi masu nauyi.
Na'am. Na'am.
Sai in yi diversion din wayannan tambayoyi. Na ce malam, me yasa kake haka? Ya ce saboda su ba kansu suke wa tambayar ba, wani suke son a ci zarafi nan cikin garin.
Na'am.
Akwai masu irin wannan.
Na'am.
Wanda sai ya gane ka sai ya ce akramakallahu, ina da tambaya, ina hukuncin mai kaza kaza kaza, kuma kai ne yake son ya ci ma mutunci.
Na'am. Ya bi ya amfani da kai ka
Ya yi amfani da cewa tambaya zai yi, amma kuma ba tambayar ba ce, kai ne yake son yawa cin zarafi.
Na'am. Yana da manufa a tambaya.
Kaga wannan Kaga wannan baya da amfani.
Na'am.
Sai yake ce min to ko wata rana in ka je dan Allah ga gari, ka yi ƙoƙari dan girman Allah, idan ka ga ƙauyawa sun ta kwaso ma tambayoyi kaza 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 kaza, to ka je a hankali, karɓa musu na addini waɗanda suke da alaƙa da tauhidi da haɗin kai da gyaran zama. Duk wanda kake ganin akwai alama wani an kawai ita, ƙyale ta ce baka sani ba, tunda ba laihi ba ne don baka gane ba.
Na'am.
Faɗin ta sharri ɗaya zai ƙara wa'azinka, ya kamantar da wa'azin da ka yi.
Na'am.
Wannan baya da kyau.
Haka ne.
Shi ma akwai wani abokin karatu, shi ma dai a Kamba yake, yana wani gari yanzu ake ce makaramar Ɗamba nan kusan Koko.
Na'am.
Ana ce mishi Malam Ayuba. Shi ma wata rana ya bani labari sun je wani gari, wato cikin garuruwanmu na ƙasar Yawuri.
Na'am.
To me yake nan da wani malami, Malam Sabi'u, yana Makera ta hanyar Lagos in ka haito da Sokoto.
Na'am.
To me zai faru, sun je ga wani gari yana wa'azi, sai limamin garin sai ya zo da shi da hakimin garin sun kai ta bashi sadaka.
Na'am.
Yana Allah ya saka da alkhairi, jama'a na ta ba da sadaka.
Na'am.
To me zai faru, Malam Ayuba yake ce min sai liman ya ce da shi da hakimi sun ce Allah gafa ta malam, tambaya gare mu.
Na'am.
Menene tambaya ku? Ya ce tambaya muke yi ko yana halatta mutum ya sai rago ya ba babana ya ce ya biya shi ragon shi na suna, kuma ya sai ƙwaryar nono ya ba uwashi ya ce ya biya ta nonon da ya sha.
Na'am. Na'am.
Sai to wasu kaga yake ba tambayar kuma ba yadda sani game da wannan kasafi ne. To shine sai shi wannan tsohon malami ne shi kuma sai yake cewa tabɗi.
Na'am.
Ya ce dattijo, me a matsayin ga garin ga? Ya ce ni liman. Kaifa? Ya ce ni a hakimi. Ya ce to alhamdulillah, wannan tambaya an yi tayinta, ina ta ji, ina jin labaran ana ta faɗi, amma saboda ƙin yarda da zato, to bai yiwa in bi wannan zato.
Na'am.
Ban ɗauka ba saboda duk masu ba da labarin yara ne ba su da hankali. To amma yanzu na ji ta wurin ƙwarai, ga liman ga hakimi, mutum biyu.
Na'am.
Ku ne kun ga wannan. Na yi alkawarin duk wanda na samu ya ba uwa ta yi nono, billahi lazi sai na datse shi, sai dai shari'a ta hukunta ni. Don haka batun wa'azi na ruhe, yanzu mu shiga gaba, ku je ku kai ni in gane shi ko shi wane ne.
Na'am.
In ga inda Allah ya ce mutum ya sai nono ya ba uwar shi, ya sai rago ya ba baban shi, ya sayo ya duka ya ba baban shi, wai ya biya shi.
Subhanallah.
Sai sun ka ce to gaskiya Allah gafarta malam, ko mu abin nan wallahi nan mun ka ji shi ana faɗi ba mu da labari.
Wanda su ne liman da hakimin.
Ya ce a sha liman, a sha liman ban ji daɗi ba, hakimi kuma ban ji daɗi ba, a ce ku ne za ku ɗauko min labarin na baya da tabbas.
Na'am.
Ban ji daɗin irin wannan ɗabi'a ba. Daga yau kuma kar ku sake, don billahi allazi la ilaha illa huwa, da ni adda ikon zartar da hukunci ga hannu da sai na zane ku. Saboda mi bai dace a ce irin ku sun ɗauko abin da babu shi Su je su faɗi ba.
Na'am.
Ƙila wani kun kai tambaya game da shi, wanda shi ma ƙila ƙazahi ne kuma aka yi mishi.
Ba da cikakken dalili.
Don haka mutanen gari kaza, ku yi haƙuri, yanzu wa'azi zan yi maku kawai kan tauhidi. Duk wani mai tambaya, kuna da malamai cikin gari, ku je ku yi musu tambaya.
Na'am.
Amma kada a sake zo min da irin wannan. Kaga yayi ƙoƙari.
Na'am.
Yayi kyauta.
Na'am.
Haka ake so ka yi ƙoƙarin nisantar abin da zai kawo ma al'umma ka wato rikici da tashin hankali.
Na'am.
Saboda in rikici ya samu, to wuri ai bai zaunawa.
Na'am.
Menene daɗi ga rikici? Ƙasa wadda take mai girma a samu rikici ya faru, ba ma ƙasa ba, local government, ba ma local government ba, gida ma, a ce gidanku ya yamutse, ai ba daɗi.
Na'am.
Allah ya sauƙaƙa.
Malam, ƙarƙashin wayannan za mu iya sa shaidar zur a ciki?
Ta shiga.
Na'am.
Shaidar zur.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yana ba sahabbai wato labari, yana faɗa musu abubuwa waɗanda za su rinka aikatawa da wanda za su nisanta.
Na'am.
Har yake cewa, ashe ban isa in baku labari wasu manya-manyan abubuwa ba guda uku?
Na'am.
Suka ce, ka isa mana ya Rasulullahi. To da farko sai ce ashirku billahi.
Na'am.
Ƙarshe nasu shine ya ce wa shahadatu zur.
Na'am.
Menene shahadatu zur? Wato shaida ta ƙarya wanda aka zura ta ƙari. To na so in yi wata Hausa ne tamu, kada ya zan sai an dubi kamus kuma matsala kenan.
Na'am.
Wato zura ƙarya.
Na'am.
Mutum ya lema ma wani ƙarya kawai da gangan da gangan.
Na'am.
Ya ce ya yi abu bai yi ba. Shi yasa ga shari'ar musulunci ba a karɓar mai shaida ta zur, saboda mutum ne wanda baya da amfani cikin al'umma.
Na'am.
Allah ya kare mu ga wannan.
Amma to cikin shaidar zur na mana, cikin zamantakewa cikin gida ko kaza, uba ya shigo yana faɗa akan wani abu da ya ji ko ya gani yake son ya yi. Ɗaya daga cikin ƙanne ko yani yake ƙoƙarin gyara wannan dan kai ya ga an cuta ma wannan ɗan uwansa.
To ai ban gane wannan ba, ban fahimci wannan tambayar ba.
Meye? Uba ya shigo cikin gida wanda yake abin nan wanda suke ƙarƙashinsa.
Ga gida, Ƙarƙashin shi.
Ya ji wani abu ko ya gani, yake son ya zo ya yi bincike ya zartar da hukunci akan. To kafin ya shiga wannan zartar da hukuncin, wani zai iya shiga ya ce ai ba kaza ba ne, kaza ne. Shi kuma ya yi shi ne alhalin baya son ya ga an cuta masa, an bige shi ko an zane shi. Yaron nan ya yi ɓarna kaza, ya ce a'a, ai kaza ne da aka yi, aka neman ya gyara.
Awo, to wannan kenan kamar ya yi ƙarya.
Na'am.
Amma saboda me ya yi?
Na'am.
Saboda maslaha. Laisal kadhabu alladhi yuslihu bainan nasi fayanmi khairan aw yazid khair.
Na'am.
Fayanmi khairan aw yazid khairan.
Na'am.
Wato ba makaryaci ba ne ai wannan.
Na'am.
In dai har zai yi ne don sulhi tsakanin mutane ko?
Na'am, na'am.
Ko a ce an ce wane kai ne aka ce kai kaza kaza kaza, wata ce a'a, ai na bincika ba haka abin yake ba.
Na'am. Na'am.
Eh, ai lokacin da ya zubar da wayannan ruwan, ko ba ruwan da a cikin wannan kwanon ba, eh, ai shi abin da ya ɗauka ka ce ya zubar da wayannan ruwa ya je ya sake ɗauko wasu.
Na'am. Na'am.
Ai sai da ni bincike shi, ai ni kaina ni so in yi mishi ladabi.
Na'am.
To amma kaza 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 kaza, ce ta to ashe ma abin nan kaza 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 kenan da sauransu.
Na'am.
Wato wannan ana son irin su a cikin al'umma.
Na'am.
Duk lokacin da ka ga wata matsala ta faru, sai ka yi sauri sai ka
Ka tunkuɗe ta da hikima.
ka yi diversion ɗinta gefe, eh.
Na'am.
Saboda kada wata matsala ta zan ta faru.
Na'am.
Ai wannan ba makaryaci ba ne. Ko tsakanin kishiyoyi mata suna faɗa, sai ka ɗan samu wata kalma da za ka ɗan yi haka, ka ɗan lallasa wata. Ko yara suna faɗa, ka ɗan samu wani abin da za ka yi. Ko uba ya ɗauko ice zai buge wani ɗan shi, ka ɗan samu wata kalma da za ka yi ka kore laihi ga ɗan, uban ma ya ɗan yi da na sani ya gano wani abu. Wannan duk shari'a tana buƙata, ai gyara ne.
Masha Allah.
Ai iza tammat maslahatu dini, in maslaha addini ta cika, sannan aka biyo da cika maslaha kuma ta al'umma, ai an samu cin nasara. Wannan ai maslaha ce ta al'umma. Maslaha al'umma shi zai ba su dama su yi karatu, su bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ba ya da laifi.
To masha Allah, Malam, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mun gane, kuma ya ba mu ikon kiyaye waɗannan gaɓoɓi da Allah ya ba mu ta hanyar da ya dace.
Amin, amin.
Kuma Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji.
Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin, amin. Masu kallon mu, kun ji yadda ya kasance da mu zancen mu akan faɗa ko kuma fatawa ba tare da cikakken ilimi ba ko kuma sani. Da fatan mun ƙaru da abin da muka ji, kuma Allah ya amfanar da mu, ya ba mu ikon kiyaye waɗannan ni'imomi da Allah ya.
Allah ya tabbatar mana da alkhairi, sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu cikin wani sabon shiri na Zauren Fiƙihu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah.